Lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan hari zuwa Abuja, sun kuma aikata wata mummunar ɓarna. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon, kana ku yi mana sharing don Allah. An shiga tashin hankali a garin Abuja, 'yan ta'adda sun kashe wani babban jami'in gwamnati. An shiga tashin hankali ne a ƙaramar hukumar Bwari da ke Abuja yayin da aka kashe shugaban wata cibiya ta gyaran tarbiyya. Rahotanni suna cewa wani ɗan ta'adda da ba a san ko wane ne ba shi ne ya kashe Bala Tsoho Musa da daren ranar Juma'a da katako. Jami'in 'yan sanda mai kula da yankin na Bwari, wato CSP Babayola Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa ana kan bincike don gano waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wannan ɗan ta'adda da har yanzu ba a gano ko wane ne ba ya kashe shugaban cibiyar tarbiyyar ne ta garin Abuja, wato Tsoho Musa. An tsinci gawar Bala Musa, wanda aka fi sani da Comrade, a daren Juma'a a cikin cibiyar da ke yankin Kuchiko, wani gari da ke ƙaramar hukumar Bwari ta garin Abuja. Hukumar kula da babban birnin tarayya FCTA ce ta kafa cibiyar gyaran tarbiyyan, kamar yadda rahoton Trust TV News ya nuna. An ce hukumar FCTA ta kafa cibiyar ne domin horar da mabarata da sauran mutane da aka kama a yankin saboda wata matsala da ta shafi jama'a. Wani mahari da har yanzu ba a gano wane ne shi ba, kamar yadda aka bayyana, ya kashe shugaban cibiyar gyaran tarbiyyar ne a garin Abuja, wato Bala Tsoho Musa. Majiyoyi da suka zanta da manema labarai a ranar Asabar sun bayyana cewa an tsinci gawar marigayin ne a kan keken guragunsa. Ɗaya daga cikin majiyoyin ta bayyana cewa an gano wani katako da ake kyautata zaton da shi aka yi amfani wajen kashe jami'in, yayin da aka nemi wayoyinsa guda biyu aka rasa. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing na wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.